Matasa sama da 300 ne ke yin sana'ar ƙira a kasuwar ƙarafa da ke kan titin Bypass a jihar Adamawa. Ƙira sana'a ce mai asali da tarihi, sai dai yanzu haka an zamanantar da abun ta fannin aiki da fasahar zamani. Wannan dai wani matashi ne da ke sana'ar ƙira, kuma ya ce yanzu shi da maƙera mutu ka raba, domin ƙira ta masa komai a rayuwa, kuma har yanzu ita ce gatansa.
Gaskiya ni a wajena babu wahala domin da ita na dogara, shi nake ci, nake sha, nake yin sutura a kaina, nake taimaka ma 'yan uwana. Kaga ba maganan wahala kenan. To na samu nasarori sosai a rayuwata domin na yi abubuwan da na dogara da kaina da su ba tare da na je gurin wani na roƙe shi ko ya Alhamdulillah. To kirana ga matasa 'yan uwana su cire girman kai da ganin wahalan aiki, domin babu aikin da ba wahala a ciki. Yawanci aikin gwamnatin da suke jira ba lallai ne kuma su samu, domin aikin gwamnati ya zama kamar gado ne. Ka gama karatun naka ma sai dai ka dawo ka zauna. Mu da muke fama muke leburanci mu zo mu kana roƙon mu ɗan ma wani abu da zaka kaga duk alhamdulillah.
Shi ma wannan matashi da ya bayyana nau'ukan ayyukan da yake yi a wannan maƙera, duk da ƙalubalen da ake fuskanta wani zubin a sana'ar, bai sa sun yi watsi da wannan sana'a ba. Hasali ma ita ce gadonsa na iyaye da kakanni, kuma duk iyalansa ma ribar maƙera ce.
Akwai wani ci gaba da aka sassamu, kamar masu welda suna zuwa muna siyar musu ƙarafuna na yin overhead tank na ruwa ko kuma street light na wuta na kan hanya. Suna nan kamar wa'annan. Yanzu kaga wannan base plate kenan.
Wanda ake ɗaure street light a kai.
That's good. Wannan yauwa shine na ƙafa.
Eh.
Sannan ba sai lallai street light ba, ana iya yin overhead tank ƙafafuwansa ko signboard na ruwa. Wannan kuma shine size plate wanda ake crossing na angle iron a jikin shi, na kamar na overhead tank kenan. Shine bushing plate wannan. Shi kuma wannan shine base plate kenan wannan. Yauwa.
Yanzu wannan sana'a da kake yi, wa ya koya maka sana'a kuma yaushe ka koya?
Gaskiya na kwan biyu a cikinta sosai.
Kamar wata nawa ko kwana nawa ko shekara nawa?
A to aƙalla zan iya kai shekara 15 ina wannan aiki.
Yanzu wannan garma da kuke ƙerawa, tana da wani farashi kuwa?
Ƙwarai tana da farashi.
Kamar nawa ake saida wannan garman?
To yanzu ka ga dai irin wannan garman kamar a arewa can ɓangaren Yobe yanda suke sai da ita 17,000, Gombe 17,000, 20,000. To amma mu cikin izinin Allah da yake nan ɗin muna ɗan samun ƙarfen da sauƙi, ba ma tsawwalawa. Muna iya siyar ma 15,000, mun sassauta ga kamar da wa'yancan da mu ba ɗaya ba. Mu mun sassauta farashi. Kiran na samu kuɗi na yi aure, har yanzu ma aure na yanzu shekara wajen 5.5. Ina da yaro ɗaya sunansa Adam sunansa. Ita wannan sana'a fa tana da albarka sosai. Don mu da kake gani ba ranan da za mu fito ba mu ci albarkacinta ba. Za mu samu abun da muka samu, mu ci mai kyau, mu kwanta a mai kyau, mu sha mai kyau. Iyalanmu ma su ci mai kyau. Yauwa, don gaskiya mu ba za mu zagi sana'an nan ba, ta mana komai a rayuwa sana'an.
A jawabin shugaban ƙungiyar maƙera, inda yake zargin gwamnatin jihar da rashin cika alkawarin da ta ɗauka, musamman inda ta ce za ta rage aikin ta'addanci ta hanyar koya wa matasa aikin yi. Ya ce yanzu haka sun ma fi gwamnatin niyyar kawo ƙarshen aikin ta'addanci ta hanyar koya wa matasa aikin dogaro da kai, tunda suna da matasa sama da 300.
Ke tafiya dai a jihar Adamawa sai dai mu ce san barka kuma mu ce alhamdulillah. Dalili ko shine yadda na ga matasa a nan suke da kaiwa da kawa, kusan ni na san wanda ya kai kamar shekara 50 Adamawa ya san kira, sai dai a ce gida gida. Na farko za mu ce dai muna da Shinko Runde, amma yanzu mutanen da suke nan kusan sun fi can kusan Runde kuma da Shinko za mu ce ita ne cibiyar kiran Adamawa. Amma saboda ci gabansa matasa suna samun abin rufin asiri, shi yasa ga a kullum muna marhaba da zuwan matasa, kullum kuma gurin ƙara cika yake alhamdulillah, kuma kowa na samun ɗan daidai abin da zai samu daidai yare. A wannan kasuwan a taƙaice ne, a taƙaice da masu tinka da masu bakin ma'aikin wuta, shi tinkan nan ga masu kiran murafu boke da waye waye, aƙalla da mu da yaran mu da gana za mu samu mutum 300.
Mutum 300.
Mutum 300.
Kuma duk kowa na dogaro da kansa.
In Allah ya yarda wasu na ƙarƙashin iyayen gidansu, wasu kuma 'ya'yanmu ne ma ba su fara ba, kai ba ma bari in dai ya fara ma, in dai ba makaranta muka ɗauko shi ya ta tsalle tsalle saboda mun so ya tashi da abin.
Saboda kada dogara da gwamnati. Dan da Allah ya sa kuma ya samu ci gaba, yana karatu, ya tafi bar. Duk wanda yau zai zo sai mun san daga ina yake, ina za shi, za mu tambayi adireshin gidansu a garinsu. Kai ta kai ta kawo ma sai mu tambaya, in ya ce shi makeri na wani gari ma mun tambaya ya aka yi zo shi, za mu buga har garin. Kun yarda da wannan ba za mu iya koran shi, ce bar mana guri kada ya bata mana. A taƙaice shi kuma yadda muka ɗauka zamanancen nan da kila nan da kake ganin sa. Yanzu ka leƙa ba ina ji da ke ka samu maƙeran fatanya guda biyu ko da kowa ya kaso ya samu ci gaba. Me ci gaban nan? Da idan ana kiran da wuta zalla ne, yanzu akwai kiran da ma yake da sanyi ya fi kala 30 wanda ba ya ka sa wuta ba. Ita tinkan nan da za ka samu ya guduma ne, amma yanzu za ka samu kayan lankwashe wanda kusan ya zama na zamani, wanda kusan muna neman wasu kuma ba mu da kuɗi. Haka muke ta manajar wanda yana da ƙarfi ya samu ya siya. Kan yanzu yan tinka ma wasu ma sun zama masu walda. Haka maƙeran wasu na da walda, da ka ba su injin walda. Dan ya sani yanzu a taso ka za ka samu maƙeran da ba su injin walda da yawa, ba san ma ya wake waldan ba. Amma yanzu muna da injin walda ga sunan dai bending, fota, wanda duk ya shigo na zamani. Sai dai mu ce alhamdulillah.
Menene kiran ku ga matasa da ma gwamnati domin waiwayar wannan sana'a taku?
Eh, matasa kan koda ba gidan rediyo ba, a kullum muna kiransu. Ka bar yawon banza, ka bar shila, ka bar bacci a gida baka tuwon ɗumamen gida ka ci, ka zo mu in za ka iya, in dai za ka jure, ba za ka zo mai girman kai ba, za mu nuna maka zauna kai. Ita kuma gwamnati muna kiranta. Mu dai mun san daga gwamnati daga zuwan mu nan iya abin da za ta yi, amma mafi yawa mu ba ta kawo mana agaji. Me agaji? Akwai abin da muke buƙata da yawa. Ko shawara ya kamata dinga zuwa, idan a kashi 10 muka samu ɗaya biya za mu ce alhamdulillah. To kullum muna kira gwamnati ta zo, in tana kwanto ta shigo, ta leƙa ko a ɓoye.
Yanzu kana gada gwamnati za ta ba ku shawara, akwai ta yinda za ku yi ku ba ta shawara wajen ku ɗauki matasa aiki a wurinku kuma su yi dogaro da kanku ba tare da ana ta kamen shila da sauransu a gari ba?
Eh, alhamdulillah. Sai ce Allah ƙara daraja a gwamnan na yanzu Alhaji Umar Fintiri. Don ya yi wani bayani lokacin da ya hau gwamna. Da ya hau gwamna ya ce matasa 'yan shila zai kama su sai ya ba su sana'a. Idan ka ƙi sana'an sai ya kama ka daure. Kaga wannan ɗaurawan nan daga cikin wanda zai kama ya ba sana'an nan, inda zai ba mu wasu, inda an yi hakan ina ga za a samu ci gaba.
Wato bai ma yi hakan ba kenan.
Eh to ni da ko yayi ni ka ban sani ba. Inda ya yi da aka mana wasu a nan. Don ina ganin dai kusan Japan dai Adamawa nan gurin shine Japan Adamawa. Na biyu mu ce Runde Shinko, uwa uba dai can za mu ce head ne, amma dai nan kusan Japan ne. In dai za ka yi kila akwai kafintoci nan, ba zai kalle ka, akwai kafintoci, akwai makera, akwai yan bola, akwai ina dai Adamawa dai na ganin ba kamfanin da ya kai nan ba.
Yanzu dai lokaci ne kaɗai zai bayyana matsayin alkawarin da gwamnatin ta ɗauka na kawo ƙarshen ta'addanci da ma samarwa matasa aikin yi. Abdulaziz Ibrahim, sashen Hausa na Muryar Arewa, VOA.